Dalilin ma a samu kyakkyawan dangantaka shi ya sa muka zo muka yi shawara, muka ce gwamnatin jihar Katsina ta sai motoci na aiki, an ba da ga shugabannin ƙananan hukumomi 34, duk da dai a yanzu guda 21 ko 23 suke a ƙasa, su aka fara badawa ga waɗanda suka zo a farko sabbi, sauran ma suna nan zuwa nan da 'yan kwanaki. To sai muka ga cewa aikin nan ba mu kaɗai ba ne, ya kamata abokan aikinmu, vice chairman da su kuma council leaders, su ma ya kamata a samar masu abubuwan hawa. Saboda haka insha Allah mun zauna mun yanke hukunci cewa kowane shugaban ƙaramar hukuma zai je ya haɗu a yi resolution inda yake abubuwan da suke bakin iyakar hurumin shi. Munan san mafiya da cikin ku kun sani akwai limitations.
A ranka dai, mun zo gare ka ne, mun zo gare ku ne domin mu gabatar da kanmu a matsayinmu na shugabanni na mataimakan ƙananan hukumomi na wannan jiha, wanda suka zaɓe mu shugabance su kafin lokacin da za mu samu dama ko kuma lokacin da muka yanke za mu yi zaɓe na dindindin. Amma wannan dai kwamiti namu na riko ne, shugabannin da suka zaɓe mu kenan. Kuma sun yi zaɓe mu ne da zuciya ɗaya da ganin da tunanin cewa za mu iya musu. Saboda haka muka ga cewa ya dace da mu zo farko mu fara gabatar da kanmu gare ku, saboda gaskiyar magana ku ne farko na gabatarwa, don ko wani ko chief of staff ko wani abu wanda muka je wajen shi. So sai mun fara gabatar da kanmu gare ku. A ranka dai, wannan ƙungiya ƙungiya ce mai biyayya gare ku, ba ta da nihin cewa ta jayayya da ku, ba ta da nihin cewa ta faɗa da ku, don ba mu ga ana yi ba a jihar. Don da mun ga ana yi a jihar ne, sai a yi tunanin cewa mu ma za mu iya faɗa da shugabanninmu. To mai girma gwamnan jihar Katsina, Dr. Dikko Umar Radda, ya koya mana wani abu, ya kuma sa mu hanya, kuma kowa ya gane a nan jihar cewa shi duk nan ma ƙasan ma yanzu a nan Najeriya nan gaba ɗaya babu gwamnan da ke tafiyar da shugabancin shi tsakanin shi da mataimakin shi bisa ga amana, bisa ga yarda, bisa ga amincewa kamar shi. Ya koya mana wannan tarbiyya. To muke roƙonku, ya mai girma shugaban ƙananan hukumomi, shugabannin ƙananan hukumomi na jihar Katsina, muna so ku yi koyi ko mu yi koyi gaba ɗaya da yadda mataimakin gwamna da gwamna suke tafiyar da al'amuransu a jihar nan. Saboda dukkanmu muna tsoron mu je mu ce mu yi wani abu da ƙananan hukumomi, a shugabannin ƙananan hukumomi, mai girma gwamna ya juyo ya ce ba haka na tarbiyyantar da ku ba. Saboda haka muna tunanin wannan. Saboda haka mai girma shugaban ALGON na jihar Katsina, muna so mu tabbatar maka, wallahi tallahi, wallahi tallahi, wallahi tallahi, mu mataimakan shugabannin ƙananan hukumomi, wallahi a shirye muke mu bi shugabannin ƙananan hukumomi 100%, in dai matsayar ba sa'a musulunci ba, ba sa mu shari'a Allah ba. Amma in Allah ya sa ba za a same mu da wani abun nan ba, wani ko rashin da'a ko rashin biyayya ba. Saboda me? Saboda a inda akwai gaba ta sha ruwa, ta baya ma nan za ta sha. Saboda haka tunanin mu cewar za ku riƙa mu bil haƙƙi da gaskiya, muka ga cewa bari ma mu fara ɗaukar ku a matsayin ku fara gane cewa mu shugabanni ne masu biyayya gare ku. Wallahi ba mai tunanin cewa zai je mu shugaban shi rashin kunya, ko ba mai tunanin shugaban wani cikin mu zai je mu shugaban shi rashin biyayya. Za mu tafi kafaɗa da kafaɗa da ku saboda mu ce da al'umma gaba. Saboda matsawar ba zaman lafiya tsakanin shugaban ƙaramar hukuma da shugaban da mataimakin shi, to akwai matsala. Saboda su kansu mutanen da ake mulka sai su riƙa jin ba su jin daɗi. Saboda haka muna roƙonka arziki tare da ciyamomin mu, shugabannin mu na ƙananan hukumi, da su ɗauke mu tamkar ƙannansu ko tamkar 'ya'yansu da suka haifa, kuma su ɗauke su makusantansu, kamar yadda muka ga mai girma gwamna yana jawo mataimakin shi Suna huɗa arziki a tsakaninsu, suna huɗa mutunci, suna huɗa darata kai. To haka muke so su ma shugabannin ƙananan hukumi su ɗauke mu. Kuma mu duk abin da muka gani wanda zai taimaki tafiyar mu, wallahi tallahi a shirye muke mu je mu zauna da shugaban ƙaramar hukumar mu, mu gaya mashi ga halin da ake ciki. Inda wanda za a iya taimakawa ne nan take a taimaka, inda wanda za a iya gyara ne a gyara, don ciyar da al'umma gaba, don kuma ya kasance ku abin alfahari da ku ne. Ko mu mu gaya maka cewa ba wai muna son kujerun ku ba ne ba, wallahi tallahi ba wai ba ta mata so ba, balantana mu ce za mu walata mu ce mu za son kujerun ku, tunda wani abu ne wanda duk faɗin jihar nan dai kowa alfarma aka yi mashi. Wani ka ce wuri kaza, wani ka ce kaza, wani ka ce kaza, wanda mai girma Dr. Duka Umar da ya mana, wanda kuma muna godiya gare shi, Allah mai sa kai ta alkhairi. Duk wannan dashen da ya mana dai, duk wannan dashen da shi ya mana shi, to muna gudun mu PCBC mu saba mashi, gaskiyar magana. Saboda haka muka zo mu durƙusa, muka zo mu zo mu biyayya gare ku, mu ga muku cewa insha Allah ba gudu ba ja da baya. Kuma duk wanda ya taɓa mutuncin ku ya taɓa mutuncin mu, duk wanda ya taɓa mutuncin mu ya taɓa mutuncin ku. Kuma ku sani cewar duk wanda ya zo da niyyar cewa a cikin mu, duk wanda ya zo yana abu nan ɗin shi rashin kunya ko abu ran kai ne, ka kira wa mu shugabannin ka gaya mana, ka ce local government kaza akwai matsala. Mu in Allah da mu za mu je mu ja namu, mu gaya mai gaskiya, mu sunusar da shi, mu gaya mai ga yanda shugabanci yake, ga yanda ake biyayya ga shugabanci. In Allah ya soya da kuma muna roƙon cewar Ubangiji kuma Allah ya zaunar da ku lahiya, mu kuma Allah ya zaunar da mu lahiya. Kuma ran kai ɗaya duk abin da ya shahi na haƙƙi wanda yake haƙƙinmu ne za a riƙa kula da shi. Muna roƙon dan Allah dan Annabi a riƙa wayoyo mu baya, mu ma a riƙa taimaka mana. Mu ma yanda in ba mu cewa ku ji daɗi 100%, mu ji daɗi 100% bai yiwuwa. Amma in dai kun ɗan samu, kun ɗan lasa, kun ɗan ji daɗi bisa ko 60 ko 70, mu ma mu ɗan ji 30 ko abun nan ran kai ne. Yawwa, saboda dai shi ta ce rayuwar dai. Wata rana kun bar legacy, wata rana mu za mu riƙa ma labarin ku. Muna cewa shugabannin da muka zauna da su mun ji daɗin su, mun sun taimake mu, mu za mu riƙa ba da labari.
Vice da kansiloli yanzu sai kama aiki gadan-gadan. To farko dai na ji daɗi ƙwarai da gaske da kuka kawo wannan ziyara a wannan ƙungiya tamu da mu da ku ta Association of Local Governments. Ita dama ALGON ba wai camomi ba ne kaɗai, har da vice chairman da kansiloli duk suna cikin ta zaɓaɓɓu. Iyakaci kawai sai dai branches saboda jin sauƙin tafiyar da al'amura, kuma ba aibu ba ne. Kamar yadda ka bayyana, in Allah ya so za mu ci gaba da yin aiki da ku kafaɗa da kafaɗa. Dukkan ciyamominmu 34 Allah ya sa a jam'iyya ɗaya ake. Kansiloli, vice chairman 34 duk jam'iyya ɗaya muke. Ga kansiloli 361, ga kuma sakatarori 34 da za a yi nan da zuwa 2 ga watan April, da supervisors guda takwas, da SA youth da SA women, waɗanda duk Allah ya so zuwa rana 2 ga wata su ma sun zama abokan aiki daga executive arm, an rantsar da su. Kuma kamar yadda na sani, da yawa daga cikin ku fuskokin na tintini ne, sun san huɗan nan, sun san aikin nan, kuma dukkan mu abokanku ne kuma abokanmu ne. Ga wannan dattijan Bindawa, ni tun ina takarar kansila ba muka san juna tun 1990, 1990 ko? 1990 ya yi aiki hukumar zaɓe tun lokacin suna mana abun nan, kuma ya yi ciyaman, kuma ana hulɗa ta arziki da zamantakewa. Dama honorable chairman, kamar yadda ka bayyana, a babban abin da ke da amfani shine ya zama ana da kyakkyawar fahimta da kyakkyawar alaƙa ta aiki, wanda ko bayan aikin an zama ɗaya za a ci gaba da yin zumunci tsakaninmu da 'yan uwanmu da 'ya'yanmu da jikoki. Wani lokaci ma auratayya suna iya shiga. Saboda haka ina matuƙar farin cikin zuwan ku da amsar ku da kuma jin bayanan da kuka faɗi masu daɗi na ba da goyon baya a yi aiki kafaɗa da kafaɗa. Na biyu, abin da zan jawo hankalinmu shine mu yi aiki tare ba tare da an nuna wani saɓani ba, kuma inda saɓanin Allah ya sa ya shiga, to za mu shiga tsakani. Ga ku a matsayin shugabanni na ƙungiyar Vice Vice, ga kuma Algon ta State a matsayinmu na shugabanni na wakilan sauran shugabanni. Mun yi meeting namu ranar Juma'a, mu ma kamar yadda kuka yi, an yi replacement na wuraren da shugabannin suka zama ba su samu second term ba, kamar Katsina, inda aka zaɓi chairman na Katsina na yanzu, Honorable Miqdad AD Saude, a matsayin sakataren mu, da sauran mukamai na Batsari da Faskari. Sauran duk guda shidan kuma dama sun samu second term, sai kwamitocinmu da sauran mukamai. Muna fata Allah ya mana jagoranci ga wannan amana da Allah ya ɗora mana, Allah ya ba mu ikon sauke ta a cikin sauƙi, kuma Allah shi haɗa kawunanmu domin mu samu kyakkyawan fahimta da ci gaba. Kamar yadda ka bayyana, ba yadda za a yi a samu kyakkyawan aiki cikin nasara sai da kwanciyar hankali da zaman lafiya. Idan aka ce shugaban ƙaramar hukuma ba sa da fahimta da mataimakin shi, to ba yanda za a yi abun bai shafi aikin ba, ba yanda za a yi bai shafi dangantaka ba da sauransu. Kuma ba a san inda Allah zai sa a ƙara haɗuwa ba. Muna fata dai kamar yadda za ku ci gaba da jagoranci, za ku yi ta jan hankali da namu da sauran abokan aiki, tun daga kan kansiloli har da mataimakan shugaban ƙaramar hukuma. A dalilin ma a samu kyakkyawan dangantaka shi ya sa muka zo muka yi shawara, muka ce gwamnatin jihar Katsina ta sai motoci na aiki an ba da ga shugabannin ƙananan hukumomi 34, duk da dai a yanzu guda 21 ko 23 suke a ƙasa, su aka fara badawa ga waɗanda suka zo a farko sabbi, sauran ma suna nan zuwa nan da 'yan kwanaki. To sai muka ga cewa aikin nan ba mu kaɗai ba ne, ya kamata abokan aikinmu, vice chairman da su kuma council leaders, su ma ya kamata a samar masu abubuwan hawa. Saboda haka insha Allah mun zauna mun yanke hukunci cewa kowane shugaban ƙaramar hukuma zai je ya haɗu a yi resolution inda yake abubuwan da suke bakin iyakar hurumin shi. Munan san mafiya da cikin ku kun sani akwai limitations, akwai me yake ce ake ce mai, akwai banda resolution, akwai spending limit na chairman. To kowane lokaci ku nuna ma mataimakanku da sauran abokan aiki kansiloli, shi shugaban ƙaramar hukuma, tunda shi ne chief executive na ƙaramar hukumar, yana da abin da doka ta bashi zai iya kashewa. Wannan za a yi ƙoƙari a aiko da circular da ma'aikatar da ke duba mu ta ƙananan hukumomi, maganin ruɗani. Amma yanzu haka dai ku daga kuka ba second first timers ba, kun sani akwai kuma in ya wuce limit ɗin shi, akwai finance and general purpose, wanda su ne supervisors, za su zauna a F&GPC su ba da approval a yi aikin da ake buƙata na raya ƙasa. Su ma suna da iyaka, su ma akwai abin da in ya wuce sai sun kai ma council, su kuma su ba da approval. In ya wuce haka kuma akwai abin da sai an taɓo alli an kawo ma mai girma gwamna. Duk ana yin wannan ne don a samu checks and balances, kada chairman ya ɗauka cewa ƙaramar hukuma tamkar wani kayan shi ne kawai, kada kuma council su ma su ɗauka cewa a'a, su kaɗai suke da iko. Council dai suke da doka da za su ce a yi kaza, a yi kaza, suke da oversight functions da za su je in an ba da aiki su tabbatar da an bi specification na yin aikin nan, kuma an aiwatar da aikin nan bisa yadda aka yarjejeniya da wanda aka ba zai yi shi bisa gaskiya da riƙon amana. Su kuma ke da duk sauran abubuwa da za su zauna a yi doka, shi kuma ciyaman shi ke zai ce ya amince da yin wannan doka. In an yi ta ne a rubuce, ta bi process ɗin da ake yi, to shi ke da ya sa mata hannu. In ya ƙi sa mata hannu, shine har za a zauna a yi veto a sa mata hannu in an samu two na council. Ba kasafai dai ake son a samu irin wannan halin ba, amma dai mafiya yawan dokokin yanzu wasu za ka ga kamar executive orders ne ake bayarwa da baki. Mai girma chairman zai ce ya ba da umarnin a ƙaramar hukuma a yi haka, kai kaza, don a samu ci gaba ko zaman lafiya. Haka su ma council wani lokaci za su zauna su ce sun ba da shawara ya kamata a yi kaza, kamar yadda State Assembly da National Assembly suke yi.
To wannan in muka yi, za mu ta samun fahimta a tsakaninmu. Saboda haka ina tabbatar muku da cewa da kun koma a matsayinku na mataimaka, ku tattauna da shugabannin naku, za su gaya muku cewa za a sayi wannan motoci na vice da council leader, da har mun haɗa ma da head of local government administration. To sai muka ga abubuwan da za a ba da suna buƙatar a yi aikace-aikace da yawa. Don a yanzu haka mai girma gwamna ya ce a haɗo da gyara na fire box, kowace ƙaramar hukuma a gyara fire box. Za kuma ka ga wata ƙaramar hukumar secretariat ma ko ofishin ma da chairman zai aiki yana buƙatar gyara. Haka kuma chambers su ma suna buƙatar gyara, da sauran 'yan abubuwa dai waɗanda sai da su za a ji daɗin yin aikin. To in Allah ya so, kuɗaɗen da aka samu ba zai yiwu a ce an ɗauke su an ta yin sayan motoci da gyara ofisoshi da yin abubuwan da za a yi tafiye-tafiye an ji daɗi ba. Amma dai aƙalla a ce kashi 70 an aikace-aikace da za a yi tafiyar da za a samu a ga an yi abubuwa na ci gaba, musamman a yanzu da ake wahalar ruwa da kuma samar da wutar lantarki da sauran abubuwa wanda za a gani a ƙasa zai kuma taimaka mana a gaba.